اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mu karanci bismillah da Fatiha. Ubangijin rahama, ubangijin kowa, mamallakin sammai bakwai, ƙasai bakwai, alimul ghaib wa shahada lima yurid, ya tabbatar mana da alkhairan da yake cikin wannan aure, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah subhanahu wataala ya sa wannan aure an haɗa shi ne daga duniya har kiyama. Allah ya ba su zuriya ba, Allah ya ba su zaman lafiya, ya haɗa su da abokanai na gari da ƙawaye na gari, ya ba shi ƙarfin ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da mata sora na halal. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, kai ne ubangijin da ka isa bisa dukkan komai da kowa. Ahad samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah muna tawassuli da wannan zama, ƴaƴanmu mata da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah subhanahu wataala ka ba su matayen aure nagari. Masifa, rigingimu da muke fuskanta a Najeriya da kewaye, Allah kai ne ubangiji mahaliccin mu, Allah kai ne mai jarabtan bayinka. Allah muna roƙonka dan isanka, dan tsarkin mulkinka, dan kudura da irada, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ba mu iya ba, mun san kai ne ubangiji da ka isa da mu. Ya Allah, mu bayinka ne masu laifi, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada, Allah ka gafarta mana laifukanmu. Ya Allah ka gafarta mana laifukanmu. Wayannan kwanaki 10 masu daraja, masu kima, masu martaba, Allah muna roƙonka ka karɓi ibadunmu a cikinsa. Allah ka karɓi ibadunmu a cikinsa. Allah ka sa muna cikin yantattun bayi a cikinsa ya rabbul izzati. Ka yafe mana kurakuranmu. Alhazanmu da suka tafi Maka, Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya, ka sa su yi ayyuka karɓaɓɓe. Wayanda muka je, Allah ka sake maimaita mana, ka maimaita mana. Wayanda ba su je ba, Allah ubangiji ka nuna musu ganin ƙaba ya rabbul izzati. Allah muna roƙonka ki iyar mana abin da ba za mu iya ba. Masifu da ya addabe mu a doron ƙasa na zinace zinace, luwaɗi, maɗigo, sara suka, sace sace, shaye shaye, Allah muna tawassuli da wannan zama, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Ƴaƴanmu da suke karatu, mazaje da mata da suke karatu, Allah ka ba su sa'an karatu, ka sa mu yi na tsoron Allah. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana maza da mata da muka kasance a wannan fili na waliman Buhari da Fadima a wannan kwanaki 10 masu tarin albarka, yau muna 2 ga watan Zulhijja, hijira 1445, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama na yi fa bayan Allah. Sallama ma ba ku iya amsa, kun cici glass gayu Allah. Godiya tabbata ga Allah mai komai mai kowa, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada lima yurid, da ya kama wannan rana mai tarihi, domin wannan rana rana ce mai tarihi na gasken gaske. Idan aka ce ranar da mutum aka ɗaura masa aure, Allah subhanahu wata'ala cikin ikon
Life is amazing and Ahmed.
Idan aka ce an ɗaura mutum aure, ranar da Allah cikin ikonsa da da ƙudurarsa mutum ya yi wa Allah ya wa mutum baiwa, ya ba shi matan aure ta gari. Mata da nake nufi, ko ya ba ta mijin aure na gari, aka zauna aka yi bincike, kana gani ba za ka samu ba, tana gani kaman ba za ta samu ba, ka daure sha'awarka, ta daure sha'awarta, ta kauda kanta daga zina, ta kauda kanta daga maɗigo, ya kauda kansa daga zina, ya kauda kansa daga luwaɗi, ya daure ba dan ya isa ba, sai dai don ya san ubangijin da ya halarce shi zai tsaye da shi, zai tambaye shi akan wannan. Ya zaɓa ya yi aure don raya sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ce ta farin ciki, rana ne ta nuna cewa mutum Allah subhanahu wataala cikin ikonsa da ƙudurarsa ya karɓa addu'o'insa. Wannan addu'o'i da muke nufi shine Allah subhanahu wataala ya taimake mu don ya sanya mana aure ya zame mana ibada, aure ya zame mana abun kwatance na alkhairi ba sharri ba. Sai ya nuna mana daga kan Annabi Adam, daga kan Annabi Adam bayan ya halitta.
Daga kan Annabi Adam sai Allah Subhanahu wa Ta'ala, daga kan Annabi, wannan mic ɗin kaman ba batir, baya wani fa, dan Allah kar mu ɓata lokacin, waste my time. Ba batir kaman a nan, kaman ba a sa batir ba, ba batir. To me ya faru? Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa mutum, ya taimake mutum, kamar yadda nake bayani, sai na ba da misali da Annabi Adam. Mu duba irin daɗi da ni'ima ta aljanna da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa Annabi Adam, ya ba shi aljanna. Komai mu sani, duk lokacin da muka ɗaga hannu muka ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu aljanna, kowa yana ɗaga hannu yana cewa amin, Allah ya amsa. Amma ganin cewa akwai wani muhimmin rayuwa wanda Allah ya halitta, dole a zauna mace da namiji ta zame masa abokiyar tarayya wajen ɗebe kewa, wajen samun nutsuwa, wajen haifan 'ya'ya, wajen soyayya, wajen tausayi, wajen kamantawa, wajen samun nutsuwa. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya halarci Nana Hawwa'u. An kira ta Hawwa'u da domin an halarce ta daga abu mai rai, alhayyu alhayyun. An halicce ta daga abu mai rai, aka cire ta daga aƙarƙarin Annabi Adam. Allah Subhanahu wata'ala ne ya biya sadakinta, domin lokacin da Annabi Adam ya ganta ya rikice, yayi kamar zai rungume ta, Allah ya tsaye da shi. Allah Subhanahu wataala da kansa ya biya sadakinta, aka ɗaura mata aure. Wannan ya nuna mana mahimmanci da kima da daraja na auratayya. Ya kamata mu sani, a auratayya sai Allah bai bar mu haka kara zube ba, bai bar mu irin hidima na jahiliya ba, saboda mu musulmai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka hayayyafa ranar gobe kiyama. Don haka in ku auren zai zama ibada, ba aure ba ce kawai na titi, ba aure ba ce na kowa ka gani kawai ka ce naka, aure ne na tsari. Domin mu mun yadda mu ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce, kuntum khairal ummatan ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane. Dalili, muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan yasa idan har mutum yana so zai yi aure, auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da 'ya'yan da aka haifa ranar gobe kiyama, auren da zai zama mutum tsira, auren da zai zame wa mutum abin alfahari, auren da mutum zai kwanta a kabari lafiya, a tada shi lafiya, ya san cewa bai bar baya da ƙura ba, shine auren da mutum zai bi tsarin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani irin tsari? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana dukkanin tarbiyya da matsalar da muke samu yanzu na Boko Haram, kidnapping, bandit, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, duka masifan da muke samu yanzu, sara suka, what have you, duka masifan nan ta ta'allaka ne da aure. Domin matuƙar an samu matsala a aure, in an samu matsala a aure, to tabbas an samu matsala mai girman gaske, wanda wannan matsalan zai iya kaiwa a zo ana da na sani. Domin ba kowace mace ka gani ba ita ce matar aure, ba kuma kowane ɗa namiji ka gani shine ki ɗauka mijin aure ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Musulunci ya tsara mana wannan nema da za a yi tukunna. Idan ka ga yarinya, ba irin soyayyar da ake yanzu ba a wurin aiki, a tertiary institution, a hanya, a'a, a wurin aina kawai kowa ya gani kawai ya gani na ga namiji. Ki ɗauki soyayyen maza biyar, shida, nawa ki sa zuciyanki, ko ka ɗauki soyayyen yarinya 20, 30, kowa ka gani kawai soyayya ne. A je baka jin maganan baba, baka jin na mama, baka jin na kaka, baka jin na malamai. In an tashi kawai abin da kake gani kawai kai soyayya ce, har a zo ana kai iyaye kotu, iyaye su zo suna baƙin ciki, a zo auren babu albarka, a je kwana 2 ne a ga yara rururu tututu a titi an haife su. Washe gari in aka wayi gari sai a ga kawai an zo an kasa kula da su. Daman matar she is not organized, shi ma namijin is not organized, ya ɗauka kawai sha'awar ce, babu seti, babu rayuwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar shabab, sai ya ce laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce aure. Ikon nan ba kawai ka ga yarinya kawai ka rungume ta ka fara hanya ba. Ikon nan ba wai haka ba ne kawai, a'a. Ikon nan kana da lafiya, lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan kamala, kana da addini, kana da ilimi daidai gwargwado, kana da sana'a, duka irin wayannan abubuwa sai an function, ya function a jikinka, an duba tukuna kafin ka je ka fara nema magana na auratayya. Domin auren kai ma kana son ka bar baya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan mutum ya kwanta ya mutu, abubuwa guda uku ne suke bin sa a rayuwa. Cikin abin da za su bi shi shine ƴaƴa na gari wanda za su masa addu'a. Matukar aure bai yi tsari ba, ta yaya yaran za su zo su yi addu'a?
Ka zo ka kwanta ka mutu, ka zo ka bar baya da ƙura. Na sake na faɗa, baya da ƙura. Ka zo ka bar gado, a zo ana fama da shi, ana cewa da ba a sani ba da an yi kaza. Na'am, idan har muna alfahari da cewa mu musulmai ne,